Ay yatadhawwaqu ladhatal ibada, sun hana su ɗanɗani zaƙin ibada, ba su barin su yi ibada. Faqad kanat Quraysha sun kasance taqifu lahum fi kulli jihatin, suna nan tsaye ta kowane ɓangare, kowane ɓangare. Wa tuhsa alaihim al-anfas, suna nan suna kilga lumfashin su. Ko ƙarshen sa ido kenan, ko ce ma wani kai kilga lumfashi na ma kake yi, ai ƙarshen yasa baka ido kenan. Da aka ce tuhsi anfasi, kana kilga lumfashi na ko da kaga wanda ke kilga lumfashin ka me ya rage, me za kuma akwai sa idan da ya wuce wannan? Ya wuce a ce motsinka ka ce kai duk motsi na ma kai idan ka nake yi. Ai wanda ke kallon motsinka bai kai mai ƙirga lumfashinka sanya ido kanka ba. An gane wannan ko? Bai kai shi ba. Da haka suna nan ba su barin su sha ruwa, ballantana su ƙetare hanya. Inda zalika, a wannan lokacin ne ista'adana Ja'far bin Abi Talib Rasulullah. Ja'far bin Abi Talib ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi ayyu hajira ma'a zawjata, yayi hijrata ba zawjihi tare da matar shi, wa nafarin ma'a sahaba, da wasu tawaga na sahabbai, ila ardil Abasha, zuwa ƙasar Abasha. Fa adina lahum, sai manzon Allah ya ba su izini. Wa mada rakbul muhajirina al-awwalina, ayarin muhajiran nan na farko suka tafi ila ardil Abasha, zuwa ƙasar Abasha. Wa ala ra'sihim Ja'far bin Abi Talib, jagoran su shugaban su shine Ja'far dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara mashi yarda. Wastaqarru fi himayatin wa ri'ayatin Najashi, suka tabbata ƙarƙashin kulawa da ɗaukar nauyin shi Najashi ɗin, shi ke kulawa da su, shi ke ba su kariya. Himaya shine mai ba da kariya, tsaro, ƙarƙashin tsaron shi. Ri'aya shine kulawa, yana ba su kariya kuma yana kulawa da su. Wannan ba da kariya irin na security ake magana, an gane ko? Ba da kariya irin na security, ya ba su cikakken tsaro ta yadda ba wanda ya dogalan masa hanci, sai su yi addinin su. Wannan Najashi din shine malikuha, sarkin Habasha din, al'adil salih, adali mutumin kirki. Kaga lokacin wanda ake wannan magana Najashi bai musulunta ba, amma an kira shi da adali mutumin kirki. Kaga shi adalci nagarta ce, yayin da zalunci musiba ne. Zalunci musiba ne, Allah baya son zalunci. Fatadhawwaqu li awwal marratin mundu aslamu, a wannan karan ne na farko suka fara ɗanɗanawa tun daga sanda suka musulunta ɗa'amul amni, ɗanɗanan zaman lahiya. Al'amnu shine zaman lahiya, an gane wannan ko? Zaman lafiya shine samun kariya daga duk abin da zai maka barazana a dukiyarka ko me ko rayuwarka, shi ake ce ma zaman lafiya. Al'amn shine wannan. Al-itmi'inan, kwanciya hankali. Ita kuma kwanciya hankali ba ta da alaƙa da waccan. Alaƙa su kawai wanda baya zaune lafiya ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba, an gane wannan ko? Amma yana iya yiwuwa ka zauna kana zaune lafiya amma baka da kwanciyar hankali. Ita kuma kwanciyar hankali shine samun kuɓuta daga yunwa, ya zama baka cikin yunwa, baka cikin magagi da hargowar neman abin da zaka ci, kana da abin da zaka ci kuma babu barazanar tsaro. Shine zaman lafiya da kwanciya hankali. In ka ji ana Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciya hankali, shine kar ka ɗaura mamu tsoro kuma kar ka bar mu da yunwa. Bangi ta lace wadda dole masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna, buga masa misalin wata alƙarya da aka taɓa yi, kanat amina, ta kasance amintatta, ba tsoro kenan. Kofa gida ma kana aje buhun kuɗi, ka shiga gida ka kwanta da sai ka ɗauki abinka. In ka kaga baya nan to ɗan jira, ana nan wani zai zo ya maka sallama ya ce wane ka bar buhun ka jiya na kuɗi da ka dawo kasuwa, ga abinka. Amina, babu barazanar dukiya, ba barazanar rayuwa. Mutma'innatan, kuma suna cikin kwanciyar hankali, babu yunwa. Ya ti har rizqa ragadan min kulli makanin, arzikinta na zo mata ta ko'ina.
Gyaɗarta arzikinta, ko Najeriya kenan, addigata arzikinta, ko kazanta arzikinta, ya ati arziki ragadan min kulli makanin, man fetur ya billo, in haɗa da shi, shi ma arziki ne. Amma tun ba shi ma ƙasai mai arziki ce, haka ne? Ya ati arziki ragadan min kulli makanin, arzikinta na zo mata ta ko'ina. Fa kafarat bi an'amillah, sai suka yi ma Allah butulci da ni'imomin da ya musu. Da wadata ta fara masu sai suka zama 'yan duniya, aka fara samun barayi, barayin shugabanni suka sace dukiyar mutane, sai aka samu 'yan damfara. Su kuma 'yan barayi, in shugabanni sun sace sai su damfare, sai su yashe su kuma. Ko sai kowa zai ce ta murje, da kuɗi suka yawa, shikenan sai aka buɗe gidajen gala, aka buɗe gidajen damaga, aka buɗe gidajen dambe, sai gidajen karuwai, sai mashaya giya. Suka yi ma Allah butulci, butulci. Fa azaqaha Allah, sai Allah ɗanɗana masu libasal khawfi wal ju'i, tufafin tsoro da yunwa. Dama can da ya ce aminatan babu tsoro, mutma'inna babu yunwa. To tunda sun yi ma Allah butulci, ga waccan ka'ida, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suna cikin kwanciyar hankali da ni zaman lafiya, ba tsoro ba yunwa, suna mutanen kirki. Idan saurayi ya je zance wurin budurwa, tana gindin bedi, yana gindin bedi, tana ina, tana zaure, sai a samu yaro intermediate, sai a ce je ki ce mata kaza, sai ta je gaya mata, sai je ka ce mai kaza, sai a je a ce mashi. Ya je suka riƙa liƙewa wuri guda cikin mota, tana saman cinye shi ma ake hirai. Ba su suka fara canzawa ba, suka zama barayi. Da nan ƙasar shugabanninta amana da gaskiya, a wurin shugabanni za ka sha mamaki. An yi wani juyin mulki, aka ce wani ministan man fetur na farko ko bai da kuɗin mota daga Lagos da zai taho Kano, sai da ya ranci kuɗi. Aka ce har akawun ɗin kai ce lokacin bai ba da akawun ɗin, bai ma buɗe akawun ba, shi bai ta buɗe akawun ba. Kaga amana da shugabannin suka murje suka zama maciya amana, ba su suka canza ba, Allah shi ya fara canza mu. Talakawa suka zama fasikai, suka zama mutanen banza, kowa tunanin shi murje, suka yi ma Allah butulci. Sai Allah ɗanɗana musu ne libasal khawfi wal ju'i, tufafin tsoro da yunwa saboda abin da suka aikata. Ko kaga inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tunda mu muka canza farko, Allah ya canza mu, ga mu cikin masifa. Yanzu kuma in muna so Allah ya canza mu koma cikin jin daɗi, ya za mu yi? Mu dai ne za mu canza. Mu za mu canza. Mu canza halayen mu, canza ɗabi'un mu. Ko mun canza hali, muka canza ɗabi'a, sai mu yi addu'a, sai Allah ya canza mu, sai Allah ya canza mu. Allah ba mu ikon gyarawa. In kowa ki gyara, kai ka gyara mana, kai gyara kai kadai. Kila ka ce to ai in ka gyara kai kadai, kai kadai za su ke farashi. A Allah bai sauke ma farashi kai kadai, amma sai ya baka abin da zaka saya cikin sauƙi, ya sauke ma farashi. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce duk wanda ya aikata aikin ƙwarai, mace ko namiji ne, yana mai imani da Allah. Combination ɗin abu biyu ne ba mai wahala ba, imani da ni aikin ƙwarai. Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Eh, wannan can yana hangen ka, iyali sun muka yawa, hidima ta muka yawa, baka da ko ɗari, kai kuma cikin nutsuwa. Alƙawari ne na Allah, haka ya tsara. In ka gyara kai kaɗai individual, sai Allah ya sa ka yi rayuwa mai daɗi da kai da iyalinka individual. Sai na gyara individually, sai Allah ya sa in yi rayuwa mai daɗi individually. Sai wane ya gyara individually, sai Allah ya sa ya rayuwa mai daɗi individually. Kowa ya gyara shi kadai, kowa Allah ya sanya mashi rayuwa mai daɗi shi kadai. Kenan kowa ya gyara, kowa kuma ce rayuwa mai daɗi. Wannan shine target ɗin kawai, sai ka gyara, ka saurari Allah. Ba ka iya gyara kowa, amma kana iya gyara kanka. Kowa kuka yadda a siyasance da muka shiga cikin kunci da musiba, muka hango wani mutum da tunanin cewa.